Wato wa yatadarafuna fi andiyatihim, a guraren club club nasu. In an ce andiya yana nufin club. Sukan je su zauna su yi ta harkokin banza a wajen. Yasa za ga da 'yan duniyan nan ba ka raba su da club. In iska ne kawai. Ma ashiya'i ukhra, tare da wasu abubuwa na daban, kanu ya amaluna ha minal munkarat, suke aikata shi daga cikin miyagun abubuwa. Hanyar da harkan jinsi ya fara yaɗuwa mafi sauƙi kamar wutar daji shine ta hanyar pornography. Babu wani abin da ke yada shi kamar wannan. Haka duk wanda kaga ta zama cikakkiyar 'yar maɗigo a yau, ko ta ya zama cikakken ɗan neman maza 'yan uwansa a yau, kaje kaga yana da alaka da pornography. Ita ce hanya mafi sauri da take juya tunanin mutum. Shi yasa za ga wayanda suke da alaka da abin, daga cikin abin da suke jan hankalin mutane da su, sai su fara tura maka videos din, su tura maka hotuna. So idan ka yadda ka ci gaba da kallo, to zuciyarka za ta, ƙwaƙwalwa za ta fara juyewa. An fahimta? Tunda wani abu ne wanda yake da alaka da wa saduwa ko? To kuma wani abin da yake da alaka da saduwa wani abu ne wanda kwakwalwarka ba ta da control a kanta, sai ka yi da gaske. Kaga dai baka sha'awar namiji dan uwanka, amma da zaka ga ana yi, dole sai ka ji wa sha'awa, saboda yana kama da saduwa da wa mace. Kun bayanci abin da kyau? To mafi hanya mafi sauƙi da suke yada ta kenan. Shi yasa suna yin fina-finan abin, suna yin comedy abin, suna yada shi a Facebook, suna yada shi a wurare da yawa. Za a ga fim ne ma kawai ake yi na normal film, amma ana sa abin a ciki. Cartoon suna yada shi ta hanyar wa? Cartoon. Da haka kawai idan mutum ya biye ya dinga kallo, to shi kenan. Mata haka su ma suke zuwa sai su yi ta kallo. To sai ga babu wani abin da yake burge su na kallo in ba wannan ba. Yanzu akwai mutanen da na ji labarinsu, shi bai yin zina alone haka, sai ya sa mata sun yi maɗugo a gaban shi sannan ya yi zina. To kaji shi ta hanyar da yake biyan bukatarsa. Akwai macen da mijinta ne ke yin haka, sai ya gayyato ƙawarta, kuma ta sani, su yi maɗugo da ƙawarta a gaban shi, sannan kuma duka sai ya zina da su. Wannan fa a ƙasar nan aka yi wannan abin. Saboda shi abin da ya fi burge shi kenan, ya ga mata suna wa, suna maɗugo. To dole in kana so ka samu tsira daga wannan sharrin, tunda muna da wayoyi a hannunmu, ka dage da zikiri da karatun Kur'ani. Wallahi in baka, wallahi sai ka samu kanka cikin wannan masifar. Ko dai ka zama cikakke mazinaci, gawurtacce. Saboda malam dama daga cikin abin da ke ba wa imanin mutum kariya akwai zikirori, akwai karatun Kur'ani. Na rantse maka da Allah, in baka da alaka da wannan, imanin ka baya da kariya. Idan kana so imanin ka ya samu kariya daga fitintunun zamani, fitintunun fasikanci, zinace-zinace da wa'innan gaba ɗaya, na rantse da Allah sai ka haɗa alaƙar ka da Kur'ani da abin da ya shafi zikirori. In ba haka ba, wallahi yana da sauƙi shedan ya dinga yi wannan, ya ronin tunaninka. Ni mace ce fa na gaya maka, wa'azi ne mai zafi akan haka aka saka a YouTube. Wallahi wata yarinya kawai budurwa ce, sai ta nemi namba na. Kawai sai na ga kira kawai, tana kira na a tsorace ta kira ni. Na ce me ya faru? Ta ce ita yar maɗigo ce. Ita duniya bata taɓa zaman namiji ba, mace yar uwarta take bi. Amma wannan wa'azin da ta gani nawa bata san da wayar ta ya fada a hannunta ba, saboda bala'in tsoro ta ce yau na ga ba zan iya bacci ba. Na ce kuma baki daina ba, wannan tabbas wuta zaki je. Wannan magana kenan. Eh, wannan kawai kenan, wallahi wuta zaki je. Ba wani sauƙi. Yawwa, ki rubuta kawai ki aje. In kin daina kanki, in baki daina ba Allah ki da gani. Mace yar wata fa. To yanzu wannan a ina ta san irin wannan abin? Ba a waya ba ne? A waya ce. Akwai group group yanzu ga su nan a WhatsApp, duk akwai su an bubbuɗe. Mace ko bata sani ba sai a ɗauke ta jefa a group din. Akwai group din da ni na sani na mata ne.
Shi group ɗin shine duk macen da take da matsala a gidan mijinta, da mijinta baya bata kula, daga bakin cikin yau na gobe daban na jibi daban, baya bata haƙƙinta, ta zo wannan group ɗin, akwai shawarwari. A wannan group ɗin wata ta ba da labari yadda ta kashe kishiyarta. Bala bom ɗin da yake cikin group ɗin yana da yawa. Haka mata ne zaurawa da matan aure ke cikin group ɗin, ana gaya masa ga yadda za su yi. Sannan duk macen da ta san mijinta baya gamsar da ita, to ki zo, akwai sugar daddy da za mu haɗa ki da shi. Muna da su kala kala, duk wanda kike so zaki je mu'amala da ke, kuma zaki samu kuɗi. Saboda ya zama zai dinga ɗibe miki ke wanda mijinki baya yi. Abin da ke faruwa ke za ga kana da mata, ka mai da hankali a kanta. In ba haka ba to shikenan, zamani ne na social media. Idan baka ba su cikakken kulawa da buƙatar su ba ko, ai fa inna shaytana yanzagu bainahum. Shaytan ne ke ziga su. Su kuma mata suna da ƙarancin tunani. Shikenan kawai da ta ga no go no go, shikenan sai ta fadawa. Ni nan na taba kiran wata, kawai sai na ga hotonta a Facebook. Kuma ni na san wannan matan mata aure ce. Na ce, ki yanzu ke ba mata aure ba ce. Kuma na ga hotonki yanzu a Facebook kina, me yake nufi? A wallahi malam, mijina ne bai da lokaci na, waye mutu waye tashi. To me ya faru? A akwai wani ma saurayi ne da ya ce yana so na, shine nake ka duba matan aure ne wannan fa. Wannan wa'in wa nake magana da ita. Na ce ke ba mata aure ba, nake ganin hoton ki haka a Facebook irin hau kina posting. Kuma zuwa ne na ga wani yayi comment hoton, shine abin ya tayar min da hankali, sai na nemi lambar ta, sai na kira ta. A wallahi mijinta ne bai da lokacin ta. Shi kuma yanzu wannan mutumin yana mata komai na rayuwa. Yanzu me kake tsammani? Haka in baka da lokacin matanka malam, wannan matan ba taka bace. Akwai hanyoyi da yawa. Ku gane karatu. Ka ringa bata kuɗi, yawa ɗaya kenan. Ka ringa bata lokaci, ka ringa bata ci da sha, har kuɗi in baka bata matsala ne. Ku gane wannan karatu, har kuɗi in baka bata matsala ne. Yawa, ku ringa ba su kuɗi. Yawa. Ku cire mako, ku daina ruwa, wallahi ba da kyau. Ku ringa ba wa matan ku kuɗi. A nemo a ba su, in babu a nemo. Ai ba za ka zauna 100% kullum babu ba. Ku ringa ba su kuɗi. Matarka ko tana samun ci, tana samun sha, in baka ba ta kuɗi matsala ne. Yawa. In baka ba ta sana'a ba to ba ta kuɗi. In ka ba ta sana'a to ta dogara da kanta, amma ka ringa ba ta kuɗi. A to kai yanzu ko mace ne in kana neman ta baka ba ta kuɗi, baka ba ta kuɗi ba, ai sunan wannan ne ba sori. Mutumi da ko ba haka ba ne? Eh? Banda kai? Ok, to shi kenan. A rafa ko? Eh? Ya za kana saurayi ka je hira baka ba da kuɗi ba. Dan kuɗin data nan, dan kuɗin lallin nan, dan kuɗin kaza kaza. A ku riga ba wa matan ku kuɗi. Wata rana in ka ga dama ka yi mata quiz ma, ka gane ai. To nan 10,000 ne. A nan takarda ce guda biyar. A ciki akwai 10,000, a ciki akwai 5,000, a ciki akwai 20,000, a ciki akwai 30,000, a ciki akwai 50,000. Duk wanda kika cinka to na baki. To ya za a yi? Amma kuma ɗaya za ki ɗauka. Ɗalabe ba? A'a, to kaga dai akwai ɗan nishaɗi a ciki ko? In su biyu ne to ce to kowa ta ɗauki ɗaya. Ba gawa zai. Da yake ko? Bala za ka yi shari'a a gidan ranar haka gaji. Wata yan ta gana wata ce ina gani kana mata sigilar da ita. Ka mata alama da ba can kun shirya a ɗaki. Can kun shirya da ba a ɗaki. Ka sa alabi idan zai tafiya. To dinna matan suna da yawa, ƙuri'a yake tsakaninsu. Kowace ta ce za ta je, ke ta to kujira. Sai a saka ɗaya takarda Tafiya, ɗaya zama gida. To duk wanda ta cinki tahiya, to da ita za ta fi. Wanda ta cinki zama gida, to zaman gida. Haka ake yi. Eh, haka ake yi. Allah ya taimake ki cinka shi ke sai a tafi da ki. Annabi yakan yi ƙura'a. Ce kowa ta ɗauka. Ko ba haka ba? A naɗe ta, a naɗe ta, shikenan. In a ranka kuma akwai wanda ka riga ka sa za ta tafi, sai ku je gefe ku yi kuskus ɗin ku, ba laifi. To kin ga wani takarda mai ɗan haka haka, to shi zaki ɗauka. Ka gane ai. To kila da amarya kake son ka tafiya, kuma ka sa da amarya bata yara ba ko? Za a fi jin daɗin tafiya. To in kin ga takarda ta ɗaya haka, to ita ce. Ko kuma kai rashin sa'a uwar gida ta cafke. To shi kenan, ka bi ƙauya kawai. Allah ya sa mu dace. To saboda haka a nan wajen su yake cewa wato waruwaya ko an ruwaito an Ibn Abbas ya ce annahu qala ashara khisal man amila min amal min a'mali qaum Lut. Akwai abubuwa guda 10 yana daga cikin ayyukan mutanen Lut. Na farko akwai tasfifu sha'r. Me tasfifu sha'r? Akwai hallul izar, akwai ramil bunduq, wal hadf bil hasa, wal la'ib bil hammam, at-tayyara, was safir bil asabi, wa farqa'atul aqab, wa isfalul izar, wa hallu izr al aqbiya, wa idban shurb al khamri, wa ityan az-zukur, wa tazidu alaiha hadhihi al-umma musahaqatu nisa'i nisa. An fahimta? To Ibn Abbas ya ce akwai abubuwa guda 10 na aikin mutanen Lut. Ko lokacin kira sallah ne? To kira sai mu ci gaba.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Mana mutanen Lot akwai tasfifu sha'r, akwai jera gashi. Jera gashi shine kamar mutum ya jera, wato akwai nau'i na jera gashi da suke yi. Ka gane ai. Wanda kana kallonsa, kana kallonsa ka ga harkar da ya kasa wannan dan harka ne. An san jera gashi? Ba ana nufin gyara gashi haram ba ne. Akwai wani irin jera gashi da suke yi, su sa shi yayi layi layi, yayi sahu sahu. Ban san ko kun gane ba. Me ake ce mashi? Sporting ways. Yawwa, yawwa, layi layi. To wannan yana cikin ɗabi'arsu. Haka kana yi in baka san ma'anan shi ba, to ka gane ma'anan shi. Na biyu akwai hallul azrari, wato saukar da tufa. An fahimta? Wa ramil bunduk, da wasan harbi da bindiga yana daga cikin ɗabi'unsu. Ba wai na training ba, na training wannan ya halatta, amma wasan harbi da bindiga ba gaira ba dalili yana daga ciki. Wal hasbu bil hasa, da wasan tsakuwa shi ma yana cikin ayyukansu. Wallahi bil hamamil tayyara, da wasa da kurciya, yawan wasa da kurciya yana cikin ɗabi'un mutanen Lot. Ba wai dan a ce maka wasa da kurciya haramun ba ne, amma yana da cikin wasafiru bil asabi, da yin haka. Ina irin gaisuwa nan da gayu suke in kuka yi sai su haɗe hannu yayi wani, kun gane ai, wannan exactly ɗabi'ansu ne. Galibin masu yin wannan harkar su ce har yanzu, har yanzu wannan yana cikin sign ɗinsu. Haka in ka ga mutum ya gaisa da kai ya maka haka, to ka mai wani. Eh, ka ce mashi wani bai ma san ma'anarta ba, kawai shi ya ɗauka gayu ne. To ka gaya mai cewa ba da kyau. Eh, sai a kashe, sai a yi wani haka. Ka gane ai, bari ka ga kas ta yi ƙara. Ka gane ai. Eh, yauwa. Za ka ko kuma ka ji suna haka, ko waƙa za ana kaga ana haka. An gane ai, tana ƙara ana haka ana haka. Wannan dai yana daga cikin miyagun halayyarsu.
Sannan akwai wa farqa'atul aqab, tafiya sauri sauri ana yi yana nuna alamar tafiya. An gane, yana daga cikin tafiya, wai ana cewa tafiya da sauri, amma akwai irin nau'in saurin da suke wanda ake gane masu yan uwansu suke gane su da shi. Wa isbalil izar, da saukar da tufa ƙasa. Wa halil izilil aqbiya, da yin hands down ko yawa. To kaga wannan ita ce physical wannan na sign nasu. Wato hands down din da ake din da shine a sa wando rabin duwawu, yana tafiya yana jan ta, tana kwabewa yana ƙara ja. To dole ne ka jawo bel mana ka tanke. Irin wannan in sun shigo masallaci koransu ya kamata a yi, a ce sai ka je ka gyara ta. To kugun bai riƙe wando ne ko ba haka ba? To akwai wanda suna yin haka ba aikin ba ɗabi'ansu ba ne, su sun ɗauka menene gayu ne. Da dama za ga samarin mu suna yi sai wani hanza ya ɗauka gayu ne. To amma asalin masu abin harkar kenan, harkar luwaɗi ce. Haka abin yake. In kana yi sai ka kiyaye gayi gaji, ka nemi wani harkar gayin ba wannan ba. Shine sai su ringa nuna musu sign ga sunan tur, Allah ya kiyaye. Daga ciki akwai idmanu shurbul khamr, akwai yawan shan giya. Duk mai harkar bin maza yan uwansa za ka gan shi da yawan shan giya. To ya dama haka mahaukata ce, sai da shan giya. Eh, sai da shan giya. Wa itiyanu zukuru, da shine zuwa wa maza yan uwansu. Wa tazidu, sai Ibn Abbasin ya ce ina tsammani kuma nan gaba zai ninnunku hazihil umma, wannan al'umma, musahaqatun nisa'in nisa, mace za ta biyar uwarta mace. Abin da ya faɗa kenan, babu a wannan lokacin bai zo ba, amma kaga zamanin mu ya bayyana. Amma ina tsammanin kamar shekaru 20 baya kamar ba labarin wannan abu. Ko 20 baya babu labarin, mu taɓa jin labarin shi ba, mu taɓa jin labarin shi ba. 20 baya, duk da akwai wanda za su ji ana ɗan ji ɗi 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 ɗi, an gane? Amma dai shekara 20 baya ni kunne na bai taɓa ji ba. Ko shi wannan harkar bin mazan shi ma ba mu santa ba ba. Eh, ba mu santa ba, labarin ta wannan a baya ma shi ma ba mu jin shi. Amma yanzu ga zamani ya kawo mu, har fim ɗin shi ake yi, har abubuwa ake yi. Kai, Allah ya wadanna ka ya lalace. Ƙazanta ban taɓa gani irin wannan ba. Ƙazanta dai a duniya dai ban taɓa gani irin wannan ba. Tur, Allah ya kyauta. Shine mata za su ringa bin wa su kuma wata mata da wata alama ake gane su. Eh, to kaji kowa ya ce chain. Shi yasa na ce mata masu sa chain a gafa. Ai kaga chain ba haramun ba ne. Wannan sarka, in mace ta sa sarka dan ado ba haram ba ne, ko a wuya ko a hannu ko a kafa. So amma mafi aksarin wannan chain da suke sa a kafa sifa ce ta wa? Yan madugo. Da kuma sa zobe a ina? A yatsan kafa sun, da kuma wai sa zobe a yatsan kafa. Idan ka ga mace da zobe a yatsan kafa, to tana bin maza, tana bin mata yan uwanta. Da babban yatsa ko? To tana bin mata yan uwanta. Wato suna gane junansu idan da suke. In ta fita harkar neman yan uwanta mata, to suna ganin ta da wannan alamar za su kira ta. To ki zo ga harka ta zo fa. Kuɗi suke samu sosai. Sai kawai ta haɗu da wata hajiya. To sai su ringa harkar da ita. Kuma sun fi neman yara ƙanana irin shekara 17, 18, 20, su suke nema sai a yi ta harkar da su. Uwa uba wanda suka fi da malmala cikinta zaurawa. Zaurawa sun da malmala cikinta. Sai su koma kawai suna bin mata. A ji a yi ta ɗanɗaɗa lashe-lashe. Eh, ko ba haka ba? Mace kawai sai ta ringa turawa. Ta ga mace fa kawai sai ta ce wai kin burge ni. Kai wacce ina son ki wallahi. To ba fa wai asalin soyayya da ka sani ba ne fa wai kawai ta a'a, wannan soyayya ce ta fasikanci. Akwai wata wai tana sai da kaya haka ta fito TikTok tana tona mata asiri. Wai ta harkar ta sai da kaya ne, sai matan kai ta ce zan sai ta nema manta. Ina so zan sai kaya. To turo min kayan ga farashin su. Kawai sai matan sai ta tura mata naira 20,000 wa a sai wa yara chocolate. Sai ta fara mata da wannan. Daga nan kawai ana da harkar siye da siyarwa sai ta fara janta da maganganu. A'a, kawai sai ta fara tura mata hotuna na 'yan madugo ta WhatsApp. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu in bar mijina, mu je muna turmutsawa juna yatsa.
Saboda Allah fa, ai abin tilka idan qismatun diza, rabo ne na zalunci. Mace to gaskiya mafi sauƙi mace ta rabu da sa sarkan nan ya fi mata alheri. Don ko ni na ga mace da sarkan kafa, gaskiya ni dama ni ma ƙwaƙwalwa na baya bani daidai. Gaskiya magana gaskiya ke da ƙwaƙwalwa na bai da bani. Ina kyaman abin nan sosai. Ina kyamar an ga mace da sarka a kafa. Wato abin ya tsananta ne. To in dai har aka ce maka ɗabi'a ce ta mutanen banza ko, to kai ka haƙura ka barta ko da ba haram ba ce. Ko kun bayyanta? Ka haƙura ka barta ko da ba haram ba ne. Shine mu abin da muke faɗa ko da yaushe. Amma kina cewa sai kin sa, to kin sa kowa na ta muke kallon mutum ya banza. A ni ko mace zan aura sai na ganta da sarka a kafa, to zan ce ayan tambaya akan wannan. Da akwai wanda ya taba zuwa ya auro mace, kawai ya gaya maka ashe yar maɗigo ya aure, kawai ta zo ta koya wa uwar gida. In ya tafi unguwa kawai sai su ci gaba da yi. Kuma ka ji suna cewa wallahi ya fi namiji daɗi. A a'udhu billahi. Ina wai ya fi mu'amala da namiji daɗi. Me za ki da namiji? Kuma su wannan da ta shiga wannan harka ko har abada ba namijin da zai yi gamsar da ita. Ba ta jin mata gamsu sai ta tunawa waccan da suke wannan fasikancin da ita. Ina gaya muku wannan abin ya zama ruwan dare yanzu cikin wannan al'umma. Kuma ɗalibinsu sun fara ne da wannan istimna'i. Dama dan masu istimna'i da wahala ka raba su da wannan harka ta balugo, yana da wahala. Suna nan sun sa kansu a cikinta, Allah ya shirya. Amma kam akwai tunani na banza a cikinta, akwai kazanta. To shine yake cewa wannan yana ciki. Waja an annabi sallallahu alaihi wasallam qala sikhaqun nisa'i bainahunna zina. Annabi yake cewa maɗugo da mata suke yi, mace ta nemi mace yar uwarta, shi yana cikin nau'in zina shi ma. Sai dai hadisin ya wasu suna ganin bai da akwai rauni a hadisin. Hadisin Abu Huraira kuma ya ce arba'atu yusbihuna fi ghadabillah. Mutane huɗu kullum suna wayan gari ne cikin fushin Allah. Wa yumsuna fi saqatillahi ta'ala, kuma suna wayan gari cikin fushin Allah, suna kaiwa yamma cikin fushin Allah.